A gudanar da bikin sallah kamar yadda aka saba gudanarwa duk shekara a fadar Kwankwasiyya da ke Miller Road. Fadar Kwankwasiyyar, wanda mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya ta duniya, shine ke jagorantar wasan sallar da ake gudanarwa duk shekara a farfajiyar gidansa. A yayin gudanar da bukukuwan sallar da ake yi, masoya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso dubunnai ne suke zuwa domin ganewa idonsu, domin su kashe wa idonsu kwarkwata. Sai dai wasan sallar na wannan babbar sallar ya ɗau salo kuma ya canja akala, inda aka ga jami'an tsaro kala-kala a wajen gudanar da wasan sallar, duba da yadda mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ba wasan sallar da aka gudanar a gidan madugun ɗariƙar Kwankwasiyya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso muhimmanci. Inda a wajen mai girma gwamnan jihar Kano ya yi jawabi masu ɗaukar hankali game da mai gidan nasa, wato Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Al'umma da dama sun ji daɗin furucin da gwamnan jihar Kano ya yi, Injiniya Abba Kabir Yusuf, akan mai gidansa, wato Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, da al'ummar jihar Kano da dukkan wasu makarraban gwamnatinsa. Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya yaba wa mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso bisa yadda ya ɗauke shi ɗa kuma ɗan uwa. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ƙara da addu'o'in Allah ya bar su tare tare da mai gidan nasa, wato Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Sanata Rabiu Musa Kwankwason, wanda tsohon gwamna ne shekara 8 a jihar Kano, ya gudanar da bikin sallah a fadar gidansa kamar yadda aka saba. A yayin gudanar da bikin sallar Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, bayan an taso, mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, akan yayi jawabin bankwana da kuma jawabin jinjina ga al'ummar jihar Kano. Sanata Rabiu Musa Kwankwason ya nuna dattako ga zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, inda ya tashi ya miƙe domin girmamawa. Sai dai kuma bayan miƙewar da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya, mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, shi kuma ya rusuna domin gaishe da mai gidan nasa, wato Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, inda a nan take al'ummar jihar Kano suka nuna farin cikin su bisa yadda aka gudanar da biyayya da dattako wa juna tsakanin gwamnan Kano da kuma mai gidansa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Masoyan gwamnan jihar Kano, Sanata masoyan gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, sun ji daɗi yadda ya girmama mai gidan nashi, wato Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, duba da yadda wasu suke ganin cewa alaƙa za ta iya yin tsami tsakaninsa da mai gidan nasa, wato Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Sanata Rabiu Musa Kwankwason ya ƙara jinjina wa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa yadda yake gudanar da al'amuran mulkinsa cikin walwala tare da soyuwar al'ummar jihar Kano. Al'ummar jihar Kano suna ci gaba da jin daɗin yadda gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, yake gudanar da aikinsa a faɗin jihar. Jihar Kano ita ce jiha ta ɗaya mai cike da ɗimbin tarihi kuma mai cike da yawan al'ummai wanda suka kasance suna gudanar da zaɓe a dukkanin kakar zaɓe, wanda su ne suka zaɓo Injiniya Abba Kabir Yusuf domin ya zame musu gwamnan jihar Kano. Sai dai mai girma gwamnan jihar Kano ya ƙara ba wa al'ummar jihar Kano tare da jinjina wa 'yan jam'iyyar NNPP da kuma 'yan ɗarikar Kwankwasiya bisa yadda suka jajirce suka tsaya tsayin daka domin tabbatar da nasarar jam'iyyar. Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya yi doki al'ummar jihar Kano da 'yan adawa ma dai su zo a gudanar da gwamnati domin a samu a ciyar da jihar Kano gaba. Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya ƙara yi wa gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, godiya bisa yadda ya girmama shi domin halarta bikin sallar da yake gudanarwa a duk shekara. Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya shaida mai gidansa ya cewa lallai wannan biki da ake gudanarwa biki ne nasu wanda dama kuma shi yake jagoranta. Don haka dan ya zama gwamna ba zai ki jagoranta wannan biki ba. Daga nan har ya sauka a karagar mulki zai ci gaba da ziyartar wannan gida na Miller Road. Gwamnan jihar Kano ya ƙara addu'a ya ce Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala ya bar shi da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, sannan ya kawo wa Sanata Rabiu Musa Kwankwason babban rabo. Inda Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ƙara risinawa domin ya gaida mai gidan nasa, wato Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, inda Sanata Rabiu Musa Kwankwaso shi kuma ya tashi domin girmamawa ga kujerar gwamna ta Injiniya Abba Kabir Yusuf. Al'umma da dama sun ji daɗin yadda Kwankwason ya nuna dattako ga gwamnan.